Na ji ana ta maganan batun maganan abin da ya shafi haɗin kai, haɗin kai. So akan menene ake so a haɗa kai ne? Kamar yadda na ga wayanda suke jagorantar tafiyan haɗin kan nan, Professor Ibrahim Makari da Sheikh Nura Khalid. So bari mu dai ji menene suke nufi da wannan haɗin kan da suke so su yi a cikin wasu jawabai nasu da na ji. Bari mu saurare su mu ji.
Akalla ba laifi mutum ya wa'azi, ba laifi in yana ganin ma wani mu'takad kafirci ne ya ce kafirci ne ba tare da kafirta mu'takad ba. Wannan
Haɗin kai zai samu idan mun ba wa kowa 'yancin shi na yayi abin da ya fahimta ba tare da shishshigi ma 'yan uwansa ba.
To wannan dai shine cikin sakonnin haɗin kai da su Professor Ibrahim Makari suka yi da su yi. To alhamdulillah, mun fi kowa farin ciki da kan musulmi ya haɗu. To amma zai dai hanzari ba gudu ba. Allah subhanahu wa ta'ala kafin mu fara yunƙurin mu haɗa kanmu shi ya fara haɗa kanmu. Ta wace irin hanya Allah ya haɗa kanmu? Tunda Allah tun farko ya ce mana wa atasimu bi hablillahi jami'an, sai ce me? Wala tafarraqu. Ku riko da igiyan Allah baki ɗaya, kar ku rarraba. Wanne ne igiyan nan? Ita ce abin tambaya. Wanne ne igiyan? Mecece wannan igiyar ta Allah da Allah ya ce mu riƙe ta kan rarraba? Wannan igiyar ita ce la ilaha illallah. Duk wani malami da duk wani ɗalibi ilimi da ya karatu ɓangaren tauhidi ya san la ilaha illallah tana da shurutu, tana da dawabit, akwai abin da ke kullata, akwai abin da ke warware ta, wanda a kanta ne ake ginawa, a kanta ne ake warwarewa, a kanta ake kullawa, a kanta ne ake kafirtawa, a kanta ne ake musuluntarwa, duka akan wannan kalmar ne, kuma a kanta ne jihadi ya tsayu, wanda Allah ya ce a kanta ne kuma da'awa ta primary assignment ta annabawa ya tsayu. Annabi Nuhu sai da shekara 950, wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Shekara 950 yana haɗa kan mutanensa akan tauhidi. Kai ba ma annabi Nuhu kadai ba, Allah ya ce kowace al'umma muka aika sai mun aika musu manzo. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at-taghut, cewa a bauta wa Allah a nisanci dagutu. Kaga kenan batun maganan bauta wa Allah shi kadai ita ke kawo haɗin kai, wani ya ɓangare da ya bauta wa ɗagutu shi ke kawo rabuwan kai. Hanyar da Allah ya haɗa kanmu da ya tashi saboda kanmu ya haɗu sai ya aiko mana manzo guda ɗaya, shine Annabi Muhammad. Ba mu da wani manzo da ya wuce shi. Hanya ta biyu da ya tashi sako da littafi sai sako da littafi ƙwaya ɗaya, ita ce Alƙur'ani. Hadisai kuma suna jagorantar Ƙur'ani ta hanyar fassara shi da fitar da ma'anansa. Abu na uku, sai Allah ya sanya mana alƙibla ƙwaya ɗaya. Wannan alƙibla ita ce Ka'aba, wanda kowane irin musulmi a duniya idan ya tashi sallah, Allah ya ce Ka'aba ake sawa a kalla. Kamar yadda Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika, qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kaga a nan ana maganan kallon alƙibla, alƙiblan mu ƙwaya ɗaya ne. To idan muka duba abubuwan nan guda uku da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana su, to za mu ga su ne jigon abubuwan da Allah ya haɗa kan mutum usuli. To menene ya kawo rabuwan kai? Abin da ya kawo rabuwan kai shine fita daga asali na abin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, da daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sarrai da bid'o'i da shirka. Shine asalin abin da ya kawo raban kai. To a cikin magana da Professor Ibrahim Makari yayi, sai magana kan cewa daga cikin abin da ba wai hanawa aka yi dangane da abin da ya shafi wa'azi ba. Domin dama mu abin da muke sanin haɗin kai shine haɗin kai akan gaskiya, ba wai haɗin kai akan abin da yake ƙarya ba. Domin a nan ana so ne mu haɗa kai akan gaskiya, ba akan abin da ya shafi rabuwan kai ba, ko mu haɗa kai akan ƙarya ba. Domin idan mun haɗa kai akan ƙarya, to za mu cutar da kawunan mu kuma za mu cutar da imanin mu. To shi yasa idan muka duba magana da Professor Ibrahim Makari yake cewa hatta idan aka ga shirka, ya ce ana iya cewa abu kaza shirka ne ba tare da kafirta wanda ya abin ba. Ashe Professor Makari ya yarda cewa akwai abubuwan da ake gani. Ashe tunda Professor Ibrahim Makari ya fahimci akwai abubuwan da ake na kafirci, kuma ya yarda a yi wa'azi akan ta ba tare da kafirta mutumin da ya yi ba. To ya kamata Professor Ibrahim Makari sai kuma ya bayyana wa al'umma asalin abin da idan kuma an yi shi ana iya kafirta musulmi. Wato ana la ilaha illallah mutum tana warwarewa.
Domin kaga ai ba za mu haɗa kai da mutumin da yake ganin sahabban manzo Allah kafire ne ba, ba za mu haɗa kai da mutumin da yake ganin cewa Shehu Ibrahim Inyas Allah ne ba, ko ba za mu haɗa kai da wanda yake ganin Salatul Fati ta fi Alkur'ani ba, ba za mu haɗa kai da wanda yake ganin Salatul Fati ta fi salatul manzo Allah ba, ba za mu haɗa kai da duk nau'in irin waɗannan mutanen da suke da wannan aƙida ba. Bal hasali abin da ya wajaba akan mu shine ƙoƙarin kiransu zuwa ga asalin musulunci, su bar wancan firak din ta ganin akwai abin da ya fi Alkur'ani ko akwai abin da ya daidai da Alkur'ani, ta ganin cewa abin da ya fito daga bakin shehi yana daidai da na annabi ko kuma ya fita annabi. Duka wa'annan abubuwan da muke yaƙa ne akai duk akan a batun maganan abashi ne. Kaga misali, duk musulmi ya yarda da salatul Ibrahimiyya, to sai wani ya zo ya ce akwai wata salati wanda ba ta hanyar da Qur'ani ya sauka da hadisai suka zo ba, ta wani hanya ne ta daban, kuma sai ya zo ce ita ma wannan tana da daraja ko fiye da Alqur'ani. Kaga dole kan musulmi ya rabu, tunda asalin abin da aka san musulmi akai shine wannan. Kuma wannan salatin an yi lokacin da ba a karanta shi, an yi lokacin da shi wanda ya zo da salatin babu shi a duniya. Sai kuma yanzu wani yake da'awar cewa wannan salatin ya fi Alkur'ani ko kuma yana daidai da saukan Qur'ani sau 6,000. Ya yi daidai? Yanzu wa ya raba kai tsakanin mu da su? Wanda ya kawo wannan shi ya raba kai, saboda shekara 500 baya, shekara 500 baya ba wannan labarin. Daga baya ne ba an haifi Shehu Tijjani ya zo da wannan abu. To ina labarin mutanen da suka yi addini wannan shekarun ba su karanta Salatul Fati ba? To sai na ce kuma ni irin wannan addinin zan yi da sahabbai da tabi'ai suka yi, ba tare da na bi irin wa'annan abubuwan da aka kirkiro daga baya ba. To da kanan mu da kuwa su wasu suka raba kai. A taƙaice dai a nan wajen kaga rabuwan kai ya samo asali ne daga kirkiro sababbin al'amura daga wanda ba su da tushe cikin addini. Yasa Allah ya ce wa inna kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala. Abu na biyu, maganar Sheikh Nuru Khalid. Har ma gwamma maganar Makari tana kan hanya fiye da maganar Sheikh Nuru Khalid. Domin maganar Sheikh Nuru Khalid kamar yana faɗa mana cewa a kurakuran da ke cikin maganar Nuru Khalid da hatsarinsu yana da girma. A inda yake cewa a bar kowa ya yi addini daidai abin da ya fahimta. Dama addini fahimta ne. Sayyidina Ali cewa yayi inda addini fahimta ne, da ina ganin shafa a ƙasan huffi shi ya fi alheri fiye da shafa a saman huffi. Inda addini da ra'ayi ake yin sa. Addini ana yin shi ne bisa abin da Allah ya faɗa, abin da Annabi ya faɗa, abin da magabata suka tafi akai, ba a bisa abin da aka fahimta ba. Domin idan ka ce fahimta ce, to ai wanda ma yake bauta wa Annabi Isa fahimta shi kenan. Wanda yake ganin Allah uku ne fahimta shi kenan. Wanda yake ganin sahabbai kafirai ne yake zagin Nana Aisha fahimta sa kenan. Kenan shi ma sai a bar shi abin da ya ga dama kenan, ba da'awa. Batun magana ne ya halli kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'un bainana wa bainakum babu. Batun magana ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana babu. Ba batun magana da'awa, kowa a bashi abin da ya fahimta. To kaga kenan babu amfanin saukar da Alkur'ani, babu amfanin turo manzo, sai a bar kowa shi ma abin da ya fahimta, in ya je lahira kawai shikenan sai Allah ya kwatanta ya duba ya kai shi aljanna. Kaga wannan kuskure ne. Ba a yin addini da fahimta sai abin da yake ya zo daga nassi. Dole kaga akwai abin da wani yake daidai, akwai wanda yake ba daidai ba. Idan ka ce a bar kowa ya fahimtarsa ba tare da wai cin mutunci ba, dama cin mutunci ba gadon mu ba ne. Cin mutunci ba ɗabi'a bace ta Ahlus sunna. But amma abin da muke so shine mu tabbatu akan aqida mai kyau. Haɗin kan nan in dai akan irin wannan tsarin ne da Sheikh Nuru Khalid yake kira akai, to ba abu ne na alkhairi ba. Ba abu ne na alkhairi ba. Abin da muke so a haɗa kai akan kitabu wa sunna. Asalin haɗin kai idan ana tafa mako, wallahi ba sai ka kira ka ce a haɗa kai ba, tuntuni kan musulmi ya haɗu. Me haɗin mu da Larabawan da suke Saudiya da Misra? Amma abin da suke kai, in ka duba Ahlus sunnan Najeriya da Ahlus sunnan Misra da Ahlus sunnan Saudiya, duka za ga manhaji ɗaya suke kai ba tare da sun san juna ba, amma kansu a haɗe yake, tafiyar ɗaya ne. Abin da wannan zai faɗa na fatawa iri ɗaya zai faɗa da wancan, ba wanda ya saba ma juna, saboda ana tafiya ne akan doron nassi. Amma da zaran kaga an watse, to batun magana wani ya kawo son rai, iri ya zama haɗin baki. Ina ma dai da haɗin kan ne kuna yi ne akan abin da ya shafi me yake cewa ne zama lafiyan ƙasa, wannan ba laifi, muna iya haɗuwa da ku. Abin da ya shafi yadda za a yi ƙasar nan ta zauna lafiya, matsalar tsaro, yadda za a yi a samu shugabanci na gari, yadda za a zama a samar da ɗan takarar da zai dora Najeriya ta tudun mun tsira, ta yadda kai zai haɗu, ta yadda za a ce ga dama za a yi a yi dama a ga sha'anin shugabanci ne. Wannan kaga ana iya zuwa a haɗu akan wannan. Amma batun maganan haɗin kai akan aƙida ba zai ba sai kowa ya bar ra'ayinsa. In haɗin kai ma ake so na gaskiya ko, Kowa ya rushe ɗariƙarsa, mu ma mu rushe ƙungiya, kowa ya rushe komai, a dawo kawai daga Qur'ani sai sunna. Duka kun yarda da su wa'innan nan. Kar kowa ya kawo ra'ayi, kar kowa ya ƙungiya, a dawo kawai Qur'ani sunna. Kaga in kai bai haɗu ba. Kenan asali abin da yake kawo wa'innan bara-bara, wasu ne da suke rabe-raben masallaci, wasu suna wani abin da asali addini bai zo da shi ba, wannan kuma suna ganin ba za su iya ba sai a raba masallaci. Duk ba shi abin da ya kawo raban kai ba. To wannan shine ni abin da nake gani bisa tambayoyi da kuma saƙonni da mutane suka tura min. Muna fata wannan abin na haɗin kai ya zama na cewa an gina shi akan manufa mai kyau, kuma asali ma ba sai kunne ba, mutane kansu zai haɗu idan an bi shirya manzo Allah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke ganin mu a cikin wani fili a nan, wannan fili namu ne wanda na siya ina ji kusan shekara 2. Na siya filin wajen miliyan 2. So fili ne wanda yake 100 by 50. Ko na yi ta nazarin me ya kamata mu samar a wannan yanki domin abin da zai zama ya amfani generation ba ma al'umma ba. To shine sai na yi tunanin cewa daga cikin babban manufanmu shine samar da al'umma al'islamiyya. Sai muka yi nazarin cewa ya kamata a gina makaranta ne wanda za ta samar da al'umma shiryayya. Wannan guri yana da matuƙan mahimmanci domin ganin mu tallata wa mutane wannan project da muke so mu fara kwanan nan, kuma muna so mu fara ne da ƙarfin Allah da taimakon Allah kuma da taimakon bayi na Allah wanda suka yarda su siyar da duniyansu don su samu lahira. Wannan guri muna so mu samar da makaranta ta haddan Qur'ani, kuma idan kuka kalli filin za ku iya ganin daga inda wajen ne kuwa inda ya tsaya. Da wajen ne kamar ya yi nisa fa, wajen ne? Ba wajen ba ne fa. Ka matso, ka yi nisa da yawa, ai ga ɗan, aha, yawwa, ɗan ƙara matsowa kaɗan. To inda wannan ya tsaya, to kaga daga nan kenan zan iya cewa so filin na da girma alhamdulillah. Ga wani can ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne, shi ma ga ya can a tsaye. To wannan tsayin kenan na filin. So in kun lura za ku ga anguwa ce ta al'umma musulmi da mutane suke ta gine-gine. Sai muka ga ya dace a yadda mutane ke ta ƙoƙarin dawowa unguwan domin ci gaba da rayuwa, mu ga mun samar musu da makaranta ta haddan Qur'ani wanda zai bayu ga mutane daga nesa. Kuma makarantar ma muna so nan gaba, tunda filin na da girma, ya zama an samar da kaman bodi ne ta haddan Qur'ani. Duk da muna da, ba wai ba mu da makaranta ba, amma makarantar da muke da shi ba ta bodi ba ne. Sannan makarantar ba ta da girma. Ana dai ƙoƙarin yin abin da za a iya na karantar da Alkur'ani, kuma alhamdulillah yanzu muna ƙoƙarin haddatar da wasu ɗalibai, tunda akwai wanda sun yi nisa a hadda. Muna sa ran daga nan zuwa shekara mai zuwa a samu mahaddata. So ina wannan jawabin ne domin kwaɗaitarwa mutane, musamman mutanen da suke bibiyan mu kuma suke amfana da da'awan mu, domin su ba da gudunmawa domin fara wannan aiki. Kuma muna so mu fara wannan aikin ne as soon as possible, gwargwadon yadda mutane suke taimakawa. Kuma za mu fara aikin tun daga kan foundation har zuwa sa komai da komai, har zuwa kayan aikin, duk abin da mutane suka bayar za a siya a aji, sannan a zo a fara. In Allah ya sa wani yana da miliyoyin kuɗi da zai iya bayarwa, ko ya ɗauki nauyin wani ɓangare, ko ya ɗauki nauyi gaba ɗaya, ba a rasa na Allah. Akwai kuma masu arziki da yawa da ma ba su san me ya kamata su yi da kuɗin na aikin alkhairi ba, sai in sun ga an tallata sannan Allah yake musu ilhama a ransu cewa su taimaka. To duk wanda ya ba da gudunmawansa, duk abin da za a karantar ko na aiki na Alkur'ani ko kuma a karantar da harafi ƙwaya ɗaya, har duniya ta tashi kana da lada. Kana da mahaifi ya rasu, ga dama ta baka da za ka sa mishi sadakatun jariya. Kana da mahaifiya ta rasu, ga dama ta bayu da za ka sa mata sadakatun jariya. Da saboda haka a wannan mataki nake kira zuwa ga al'umma, duk da za ku ga an yi noma a ciki, saboda masu gadin filin ne suka yi hakan domin ganin an ci gaba da kula da wajen saboda yanayi na mutane. So wannan sanarwa ce ta farko, kuma za mu ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Wanda yake da dama zai iya taimakawa, kuma muna da account number kamar yadda muka saba idan muna da project ko abubuwa.
Mukan sa account number da zai bayu ga mutane su taimaka domin fara aikin. Wannan project ne mai girma. So amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya hore mawa. Domin akwai wanda yana da daman da zai iya yi lokaci guda. Idan ka ji an ce abu yana da girma, to ba a da shi ne. Amma in akwai, to za ka samu akwai wanda za su iya bayarwa. Shi sa babban abin da ake so, ka zama mai kishi, kuma ka zama mutum ne mai ƙoƙarin ganin ka yi abin da zai amfane ka don gobenka. Shi yasa Allah ya ce ku duba abin da za ku yi don gobenku. Akwai wanda suke ba da gudunmawa don gina gidan rawa, wasu don harkokin fati, don harkokin saɓon Allah. So kai dama Allah ya baka domin ka taimaka domin a fara wani abu na alkhairi. So wanda Allah ya sa ga wannan saƙon namu yana da hali, to zai iya ba da gudunmawa ko kuma ya neme mu a nambobinmu na waya. Amma za mu fara sa account number ga wanda Allah ya hore mawa. Mun fara wannan, za mu sa foundation daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da mutane suka tara, to gwargwadon ginin da za mu fara sawa. Kuma za mu nuna muku wuraren da ake sayar da kayayyakin ginin nan kusa, insha Allah ta'ala, domin ku ci gaba da ba mu gudunmawa a siya kayayyakin aikin da za a ci gaba da wannan aikin. To, account number da mutane za su iya taimakawa a ciki shine na foundation namu kamar yadda kuka saba, G shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. A wannan account da muke so a sa mana wannan gudunmawa domin fara wannan aiki don samar da wani abu wanda zai amfane mu har bayan mutuwa. Sannan number wayan da za a iya samun mu kai tsaye, za a iya samun mu ta musamman ta WhatsApp. In an kira ba lalle ba ne ya shiga, amma za a iya samun mu ta WhatsApp kamar 09021614740. Wanda kuma za ka iya samun mu kai tsaye shine za ka iya kiran sakataren mu 090 66 08066862571 ko shine na sakataren mu wanda za ka iya kiran shi ta waya. Wannan kuma da na bayar ta wace 09031692424, amma ba za ka same ni ba kai tsaye ba, sai dai ka yi min magana ta WhatsApp. Saboda haka wannan shine wanda yake neman ƙarin jawabi, wataƙila ma kana so ka zo ka ga wajen, ko kuma kana so ka ɗauki nauyin abin gaba ɗaya. Mun san akwai masu wannan arzikin, wani zai iya ɗaukan miliyan 10, 20 ko wani abu, gwargwadon abin da kake da shi. Wannan this is the beginning, yanzu aka fara. Saboda haka muna ba fata Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya kai saƙon nan zuwa ga waɗanda za su taimaka. Kuma idan ka san wanda zai taimaka, kai baka da hali, ka kai mishi domin shi ma ya wannan aikin. Da haka za mu fara insha Allah kwanan nan, daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da aka samu, project zai fara, za mu fara aiki a wannan guri insha Allah ta'ala. Kuma muna so wajen nan da dama bene muke so mu gina ya zama sama da ƙasa. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu dama, kamar yadda Allah ya sa muka na Allah ya kawo dama na mallaki wannan fili. To kun ga ginawa muna so mu sa hannu mu da ku mu gina wannan fili tare da ku domin samar da makaranta tsayayya a wannan yanki. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana.
Amma murya kana zuwa.
Eh, haka ne. To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dai muka muku maganan project da muke so mu fara ta makaranta. So kun ga wajajen da muke so a fara siyan kayayyakin aiki, kaga da wajen da ake buga blocks kenan, malam ka rage gudu. Wajen da ake buga blocks kenan. Kuma kun ga yadda wajen yake, ga inda ake sayar da siminti. So kuma a tsarin su ana iya duk kuɗin da aka samu za a iya ba su su tara mana kayan aiki su aje, lokacin da ake buƙata zuwa a karɓa baki ɗaya. So kuna gani ga siminti da ake sayarwa, kuma ga blocks, ko guda nawa kake buƙata za a buga maka, kuma ga su nan ma a aji. To wannan shine dai guraren, kuma tsakanin gurin da wajajen da filin yake ba nisa. To saboda haka wannan shine sanarwan. Allah ta'ala ya ba mu iko kuma Allah ya taimaka.
Ya ba ya ko block na ke so sa ko.
Eh, mun ba da account number ɗazu. Wanda yake so ya sayi blocks ko guda nawa ne, ko tunda akwai wanda zai iya cewa zai sayi adadi kaza, zai ce zai sayi adadin siminti kaza. So duk dai wanda yake so ya taimaka dai, akwai account number da muka riga muka saki cikin bidiyon, zai iya taimaka. Allah ya ba da iko. Assalamu alaikum.